Jama'a, wannan magana ta 'yan Nijar ce kaɗai, 'yan Nijar kaɗai. Banda ɗan Najeriya. Idan kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Mali, to ka tafi ka ba mu wuri don Allah, maganar sirri ce za mu yi da 'yan Nijar kaɗai. Wato 'yan Nijar, abin da nake so ku gane, na yi magana, wannan magana da ni ta cewa 'yan ta'adda sun fito sun yi magana akan wancan farmakin da suka kai a Nijar. Wasu suka fito daga masu cewa wa sai masu kira na ta waya suna yi man gargaɗi, sai masu yi man magana ta WhatsApp suna zagi na ko kuma suna yi man gargaɗi. Abin da nake so ku gane, duk wani abu wanda zai kawo ma Nijar cikas, wallahi ni Alhassan ba zan taɓa so ne ba. Duk wani abu wanda zai kawo tsaiko ga Nijar, ga ci gaban Nijar, wallahi ni Alhassan ba zan taɓa so ne ba. Abin da nake so ku gane, ni fa ni mutum ne mai kawo labarai, worldwide news, labarai waɗanda suka shafi gama garin duniya, ma'ana dukkanin duniya, waɗanda suka shafi duniya. Kuma duk inda na gansu, to ƙoƙari nake in ɗauko su. Shi yasa wato idan na ga labari, na ga wata mujalla ce, wata jarida ta ruwaito wani labari, in zo in sanar da mutane. Kuma don haka ne na sama ni kai inda na kai, saboda wannan labarin da nake baiwa. Saboda haka idan na ɗauko labari wanda ya shafi ƙasar ku, ba wai hakan na nufin na ɗauko shi ne don cin mutuncin ƙasar ku ba ne. Wannan shine. Idan kuma wannan ya ɓata muku rai, to ina roƙon ku ku yi haƙuri. Wannan shine kawai.
Yoni mala, ai ina mamakin game wai kalubalantar Iran da Iranawa wai akan wai sun mai da hari. Ai ya kamata, ai irin ba masu neman tashin hankali bane. Me yasa aka kai musu harin? Dan wani sauran shi ma ka ki tura min shi zuwa gaba. Ai in sai da san ɓaci ne koko da rashin sanin me ake ciki. Amma wannan hari da Iran ta mai da daidai ne. Muna tawassali da Annabi Muhammadu, Allah ya bata nasara saboda kadarin Annabi Muhammadu. Ai Iran duniya ta shaida ba mai su son fitina bane, masu son a zauna lafiya ne. Amma masu son fitinar, ai kowa ya san su, kowa ya san su waye suke tsokano fitar. To da haka duk wanda ya taba ku, ku taba shi. An yi yarjejeniya sai an yi sai su tsokano, sai an yi yarjejeniya ana zaune sai a tsokano. Da haka muna goyon bayan wannan hari da Iran take kaiwa sansanoni. Allah ya ubangiji ya kara mata nasara saboda kadarin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya tabbatar wa da Iran nasara ta ila yawmul qiyamati. Allah ya kunyata makiyansu, Allah ya kunyata kafirai da makiya Allah, makiya sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala. Wannan abu da Iran take daidai ne. Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara. In dai an taba su, su taba. Amma kowa ya san tsarin su, daman ba sa taba mutum sai ka taba su. Shine tsarin su, kuma shine akan wannan suke. Kuma ko su sun sani, to dan me za a taba su in ba a so su taba? Dan me? Kowa na son kayansa.
Tarin masoya, ai kun yi sake akawun ɗaya, biyu, uku. Wannan shine karo na 60 da aka rufe min, karo na 60. Wallahi ba arewacin Najeriya ba, duk Afirka, duk Afirka, wallahi ba zan ce duk duniya ba, duk Afirka wala babu wanda aka rufe mai akawun ƙwaya 60 in ba ni ba. Daga mai 500,000, 800,000, miliyan 1, haka haka har na kai wannan ƙwaya 60 ɗin. Kuma har yanzu Ali Suwagan yana nan a kafa don uwarku. Ba abin da za ku iya yi masa, babu abin da za ku yi masa. Yanzu za ku rufe, kuma yanzu za ku zan fito, kuma yanzu za ku gani. Saboda ni Allah ne riga ya kafa mu, ba wai ku ne za ku kawo ƙarshen mu ba. Kuma mun fi ƙarfin barazana, mun fi ƙarfin bibiya, mun fi ƙarfin wulaƙanci. Wallahi Allah ya riga ya sare mana wannan. Sai dai ku kalle mu ku bar mu, ba ku ƙananan ƙwari ba. Iyayen ƙwarin ma sun buga da ku, sun bar mu, sun bar ku. Ku je ku yi ta sawa ana report ɗin account ɗin, ku ta turawa a group, ku yi ta turawa da wanda yan ƙaryan gwagwarmaya wanda ake ba kuɗi, da yan iskan gwagwarmaya, da kuma munafukai da azzalumai, ku yi ta sawa. Sai dai idan kun rufe TikTok a duniyan nan, amma wallahi al'azin ƙarya ne. Amma maganar tracking ko maganar kamu ko maganar, wallahi Allah ya riga ya hasare, mun fi ƙarfin wannan. Kuma kai dai yanzu a rinjaye ka, a kalle ni a ce ku bani lambar Ali Suwaga mu hurara shi, babu. Dan uwarku, me ya rage mana a duniya ne? Me ya rage mana a duniya ne don ubanku? Gari ba mu da iyaye, ba mu da na a yanzu haka wallahi azum ko takardar tsire ba da ta Najeriya, don uwarku. In ma wai kuna tunanin cewa wani abun ne, kuma fidda rai ba sai akwai garin ba, ko akwai yan uwan, ko akwai dangi, za ku yi tunanin cewa idan muka dawo za ku ga ƙarshen mu. Sai ga wannan ko to don uwarku mun yafa Najeriya. Kuma tunda Allah ya mu yan Najeriya, ya sa mana Hausa a cikin bakin mu, don uwarku ba yanda kuka isa ku cire. Kuma Allah ya kawo mana dubun masoya suna bibiyan mu, to ku ci gaba da tracking. Na rantse da girman Allah sai mun ka ƙarshen ku. Kullum bana fidda rai, Allah sai ya mun baiwar da zan kawo ƙarshen azzaluman Najeriya. Bana fidda rai. Ba muna cikin duniya ba, muna cikin duniya ba, kuma muna yawo ba, kuma duniya sun san mu ba.
Ku buga ku ajiye, sai mun shiga kundin tarihin ku don uwarku. Wannan shine account ɗina, jama'a, ku je ku ci.